Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 23. Kar ku manta da like, comments and gode. Sulaim da Abda sun maƙale a zuciyar mutanen yankinsu ne saboda ci gaban da suka kawo. Da haka shi ma ya fita ya ilimin da babu mai irinsa, ya kuma kawo ci gaban da zai zama abin yabo wa mutanen yankinsa. Kuskuren ta ɗaya, don zuciyarta akan kowa, matsawar zai zama abin da take buri. Son zuciyarta akan kowa matuƙar zai zama abin da take buri. Sabanin mahaifinta da burinsa ya tasa masa aƙidar da suka taso a kai na kashe-kashe da ramuwar gayya. Da a ce idan ya fasa ramin domin ba zai kira sa kabari ba, zai samu masu tsayawa su kare sa daga Ɗayyib ya ciro mahaifiyarsa, da ya ciro ta yayi mata wanka ya kai ta makabarta, ya binne kamar kowa, amma ba shi da wannan damar. Tuna irin azabar da ya san dole za ta sa shi a hannun mahaifinsa, wanda kuma ita kaɗai ce za ta iya ba sa labari, amma ba ta raye, ya sa ya fashe da kuka. Tsanar mahaifiyar da ta yi masa ƙarya saboda duniya na mamaye ko'ina nashi. Ɗayyib har ya yunƙura zai miƙe, idanuwansa suka sauka kan ɗan na'urar da Sufiyan ya ajiye. Kallon Sarki Hamman yana nazartar yanayinsa kafin ya ce, "Sufiyan ya shigo nan ne?" Sarki Hamman cikin basarwa dakiya da shariyar da ya ɗauki tsayin shekaru yana yi ya ce, "Ya shigo ya gaishe ni, bai jima ba ya miƙe. Da alama sauri yake." Kai Ɗayyib ya jinjina ya wayance ya durƙusa ya ɗauke na'ura. Da yake dare ya yi sosai, Ɗayyib sashensa ya wuce da na'urar, bai nemi Sufiyan ba. Washe gari da sassafe yana fita kai tsaye wajen mutumin da ya taɓa bincika mai wayan Naila. Ya nufa da kansa. Tabbacin na'urar naɗar sautin da ake amfani da shi don naɗan sirri ya tabbatar mai, tare da shaida mai dole wani ne ya taho da shi daga wata nahiya. Sarki Hamman ba shi da ikon mallakarsa ta daɗin rai. Kamar zai huda ƙasa haka Ɗayyib yake taka sawayensa, zuciyarsa kamar ana gobara saboda yadda ko'ina nasa ya ɗauki zafi. Dakewa ya cije bayan ya dawo gida, har sai da ya bari dare ya yi sannan ya nufi wajen Sufiyan. Kaifaffen wuƙar ƙugunsa ya shafa yana lumshe fararen idanunsa kafin ya buɗe su. Sun koma jajaye, babu sallama ya kutsa sashen Hindu. Ummu Maira. Tun ranar da hatsaniya ta haɗa su da Naila take kuka. Mahaifinta mai son zuciya da fifita farin cikin nasa akan na wani, sai mita yake yi yana kwashewa Naila albarka. A cewarsa bai san uban da ya kawo su Ɗahab ba. Dama daga gani Malik baƙin ciki yake yi da zaman su. Banda haka ta yaya zai mara wa Naila baya kai tsaye ba tare da bari a yanke mata hukunci ba? Kukan da Mairam ta dage tana yi kamar ƙaramar yarinya da zuga ta da mahaifinta yake yi ne ya sa mahaifiyarta magantuwa. "Kina bani mamaki Mairam, mahaifiyar yarinyar nan tun kafin mijinta Mahmud ya mutu take hidima da ke. Mijinta ya mutu ta dawo kula da ke gaba ɗaya. Sanadiyar haka ta rasa ranta. A tunanina duk ranar da kika ga Naila sai kin fi kowa farin ciki. Amma son zuciya na neman makantar da ke. Yaron nan da ke kwaɗayin abin da ya tara yana da uwa, kuma ko ya mutu baki da gadonsa. Yana kyautata miki daidai iyawarsa. Amma ke burin ki ya manta uwarsa ya nuna a duniya ke ce kika haife sa. Tunda shi mahaukaci ne ko? Ko Barira kin san ba halin ƙwarai gare ta ba. Amma duk kin toshe jinki da ganinki. Burin ki kawai ya aure ta. Ki samu fada a wajensa. Ai sai mu ga idan kina da ikon aura mai son ranki. Shashasha mara tsayawa iyakar ka kawai." Kan maganganun mahaifiyarta Mairam bata ɗauke su da muhimmanci ba. A ganinta, ai Umma Aisha guduwa ta mai za sa a yanzu ta dawo Sulaim ya fifita ta a kanta. Ummi Mairam bata ƙara barkicewa ba, sai da Barira ta kira ta a waya ta sanar da ita. Ai tuni ma Sulaim ya san da zaman Naila, tunda har Malik ya nema mata tsadaddan makaranta da matsugunni na musamman ɗin da ko ita ta zauna da shi bayan mahaifiyarsa ta gudu ta bar shi bata samu ba. Tana cikin jinyar zaman su Naila a waje na musamman a Ɗahab. Tana cikin jinyar zaman su Naila a waje na musamman a Ɗahab. Sauyin Ɗahab alamar Sulaim ya ƙara hargitsa ta. Idanuwanta har zurmawa suka yi ciki kamar za su faɗo saboda zare sun da take yi. Tana jiran Sulaim ya fara shigowa sashenta ya gaishe ta kafin ya isa ga mahaifiyarsa. Sashen Ummi Aisha. Ido Naila ta ɗan zare tana kallon labbansa da ya kasa ɗaukewa daga hannun Ummi. Ƙara maimaita gaisuwarta ta yi da harshen Nasara, ko yaren ƙasar Abiyar ne baya ji. Still bai amsa ba, sai kallon fuskarta da yake yi kafin ya gangaro da kallon sakin kyawawan ƙafafunta da take tsaye a kai. Ido Naila ta ƙara zarowa. Ummi Aisha da daɗi ya kama, kamar ta tashi ta rungume Naila. A hankali ta ce, "Za ki iya tafiya, Naila."
Ki ce ina gaishe da kaka. Sulaim hannun Ummi Aisha ya zame a hankali da kan labbansa, sai dai bai ajiye hannun ba. Mannawa ya a gefen fuskarsa yana lumshe idanunsa. Kunya ce ta mamaye su, son mahaifiyarsa na ƙara kama shi. Dan ya gane plan ta shirya mai, tun daga Naila tsaye akan kafafunta, kuma saboda ta nuna mai Naila a lokacin da zai fi burge sa, sai ta sa ta dama mata noodles domin ya yi tozali da ita. Ƙara buɗe idanuwansa ya kaɗan yana kallon yadda Naila take yunƙurin ɗaukar abayarta da sauri ba tare da ta zura ba, ta nufi hanyar fita. Kamar wanda ya ƙware haka ya ƙirƙiro taron dole. Ummi Aisha da sauri ta matse dariya tana cewa Naila, "Naila, tsaya ki nutsi ki lulluɓe jikinki, kin ji?" Malik da Farhin kamar jiran fitan Naila suke. Tana fita suka yi dariyar da babu sauti, haɗe da dafe bakunansu. Sulaim hannun Ummi Aisha da ke gefen fuskarsa ne fara motsawa, alamun dariyar take yi. Cikin taushin murya da ke fita da sautin mai sanyi ya ce, "Ummi, kin sa na ji kunya. Wani iri nake ji, da ma wayo kika yi min?" Ummi Aisha miƙewa ta yi zaune tana dariya, haɗe da rungumo shi. Shi ma ƙaramin dariya ya saki yana ɓoye fuskarsa a bayanta. Nurhan hannunta da ƙafafuwanta ne suka fara rawa. Wayarta da ta riƙe tana danna kamar bata san abin da suke yi ba. Shi ma ya fara rawa. Wace ce wannan yarinyar? Sulam bai sanar da shi yana da ƙaramar ƙanwa ba. Me yasa yake kallon ta irin haka? Nurhan ta tambayi kanta. Suna satar kallon su Malik da har lokacin suke ɓoye dariyarsu. Naila tana isa sashen su ta ƙwala wa kaka kira. "Kaka, kaka!" Da sauri ta fito tana tambayar menene ya faru Naila. "Kaka, wani mutum na gani tare da su Malik a sashen Ummi Aisha." "Kaka, kin gan shi?" "A'a Naila, ban gan shi ba, me ya same shi?" Kaka ta tambaya da son jin zance. "Kaka, yana da kyau, kin ga yadda yake kallo na? Ni kuma na ɗan zaro ido. Kai kaka, ya ruɗa ni wallahi." Kaka da labarin yake yi wa daɗi. Dariya ta sa ta ajiye cokalin hannun ta haɗe da cewa, "Sai ya ce miki me, yana son ki?" Tsabar yadda zancen ta yi wa Naila daɗi. Sai da ta saki dariya tana juya idanunta ta ce, "Kaka, ko fa magana bai yi ba. Kin ga bakinsa?" "Hmm, bakinsa ne. Ke kika saki jiki ki bani labari. Ke ki saki jiki ki bani labari. Me ya samu bakin nasa?" Kaka ta faɗa tana dariya. "Kaka fa, tsabar kyawuna da yake kallo kasa cire bakin sa daga hannun Ummi Aisha. Ga idanuwansa masu kyau. Shi yasa fa ni ma na ɗan zaro nawa idon saboda ya ƙara ganin kyansu, ya san ni ma kyakkyawa ce. Ko da yake ni fa bai wani burge ni ba, kamar zai yi tsawo da yawa." A wannan karan kaka garin haɗiya, garin dariya har cokalin gefen ta ta wurga. Da salon ƙara zurma Naila, tunda tuni ta samu labarin zuwan Sulaim ta bakin hadimansu, ta ce, "Kuma bai yi miki kama da wani wanda kika sani ko kika taɓa gani ba?" Ɗan jin Naila ce kafin ta ce, "Ai Sulaim ne kawai da ya girma a raye, ya samu kuɗi zai yi irin wannan kyau. Wai kaka, kin ga idanuwansa kuwa? Sak irin na Sulaim. Idan yana kallo na a yankin tudu. Amma wannan sai wani iya yi ko gaisuwa ta bai amsa ba." Kaka da dariyar ta yankewa miƙewa ta tana hasaso duk ranar da Naila ta gane Sulaim yana raye. Yaya za ta ji? Kamar sakarya haka Naila ta koma lokaci zuwa lokaci. Sai ta zaro ido ya ƙyaƙyace da dariya. A living room ta zauna tana roƙon Allah ya sa Ummi Aisha ta aiko kiranta, amma har wajen 10n dare bata turo ba. Da haka ta haƙura ta kwanta bacci. A sashen Ummi Aisha, Farhin ce ta fara miƙewa tana yi wa Nurhan magana ta zo ta kai ta masauki, kafin Malik ya bi bayan su don duba gyaran da aka yi wa masaukin Sulaim. Bayan sun fita ba su zame ko ina ba. Bayan sun fita zame jikinsa Sulaim ya zauna da kyau, sannan a hankali ya furta, "Na gode." Kai Ummi ta jinjina mai haɗe da cewa, "Na san ba lallai ka ziyarce ni ko da ka ji ina halin jinya ba, saboda girman laifina da ka kasa mantawa. Amma idan na haɗa da ni da ita, na san dole ka ziyarce mu. Bani da abinci mai daɗin da zan gabatar maka ko wani abu da zan shirya maka da zai burge ka sama da nuna maka fuskar masoyiyarka da ka manta tun zamanin ƙuruciya. Faɗa min, yaya ka ji da ka ganta? Ka ganta kyakkyawa ko? Tun daga shanu na har maƙalewa yayi." A karon farko Sulaim ya saki dariyar da ya bayyana jerarrun haƙoransa, yana miƙewa saboda kunya. Ita ma Ummi Aisha haƙoranta ta ƙara washewa, ranta fari fes. Za ta iya rantsewa tun bayan sanin Sulaim yana raye bata ƙara jin daɗin da ta ji irin na yau ba. Ta ji zafin jikinsa ba kamar na mai cikakken lafiya ba. Da haka bayan fitarsa ta lalubo wayar ta kira Malik. Malik bai ɓoye mata zazzaɓin da Sulaim ya kwana biyu yana yi ba. Likitanta ta yi wa waya bayan sun gama tattaunawa. Ta miƙe. Ta ɗauki noodles ɗin da Naila ta ajiye mata. Ai ko babu daɗi dole ta ci.
Balle daɗinsa abin ayaba Nailan ne da tukuici mai tsoka. Ƙaramin sashen da ke jikin na Ummi Aisha aka gyara Sulaim. Masu tsaron lafiyarsa zagaye da ko'ina na sashen da ɗahab gaba ɗaya. Nurhan tana wanka tana kuka. Kenan Sulaim ya kawo ta ƙasar Abiyad ne domin ya nuna mata matsayinta. Su ma mugayen 'yan uwansa suna kallon ta, amma ko su tambaye ta wace ce ita. Wallahi dole Sulaim ya sanar da su matsayinta. Idan ba haka ba, ita za ta sanar da su da kanta. Sulaim yana wanka fuskar Naila da yadda ta zaro ido tana gaishe sa da muryarta da ya sauya daga na yara zuwa na 'yar budurwa na kai kawo a cikin idanuwansa, kunnen da zuciyarsa. Nailarsa ta zama 'yan mata ta girma. To me yasa da bata gane shi ba? Ya tambayi kansa bayan ya fito daga wanka. Ya zura soft pyjamas ɗin da Malik ya kawo masa. Tunda baya tafiya da kaya, sai dai ya je ƙasa ko gari ya siya idan zai tafi ya bar su a can. Yana shirin kwanciya bayan ya taɓa sassauƙar abincin da Malik ya kawo mai. Ummi Aisha ta iso da likita. Yana son ta ji daɗi ya nuna mata ita ma uwa ce da ta isa ɗanta kamar kowace uwa. Da haka ya amince likita ya duba sa haɗi da sa mai ruwa. Nurhan ta yi tunanin za a kira ta dinner, amma sai ta ji shiru. Sai ɗaki da a biyo ta da shi. Washe gari ma tana sa ran za su kira ta, shi ma ta ji shiru. Wanka ta yi ta shirya cikin kalar abayar da ya haska ta. Tana girgiza ƙafarta. Tana jiran Sulaim zai turo a kira ta ko ba zai turo ba. Ta kira ta WhatsApp baya ɗauka. Kuma ita ba za ta kira Malik ya fahimci halin da suke ciki ba. Ummi Aisha da Farhin. Ummi Aisha bayan ta dawo daga wajen Sulaim sun sha hira. Farhin cikin farin ciki, musamman Farhin da har kwaikwayar kallon Sulaim take. A washe gari Ummi Aisha da kanta ta shirya Sulaim breakfast kuma ta ɗauka ta nufi sashen. A kwance ta same sa cikin Armani Linguee jajayen da suka yi mai kyau. Har lokacin ganinsa bai dawo daidai ba. Jikinsa a mace. Shi ya fara gaishe ta, ta amsa tana yi mai ya jiki. Da kai ya amsa mata yana gyara zamansa. Ɗagowa ya a hankali ya kalle ta kafin ya ce, "Tana zuwa makaranta?" Ummi Aisha da daɗi ya sa ta sakin murmushi saboda gane ina ya dosa. Amma sai ta yi fuska kamar bata gane ba ta ce, "Wace ce? Ai Farhin tun ta gama makaranta. Ko su sun baƙan nan Malik kake nufi?" Ummi ya faɗa yana ɗage cikakkiyar girarsa da murmushi kwance a saman fuskarsa. Ummi Aisha wani irin daɗi take ji ɗanta ya saki jiki da ita a karon farko. Saboda ta ga yadda zai yi sai ta ƙara cewa, "To ai ban gane ba. Oh, Naila kake nufi?" Juya mata baya yana dariyar da ke motsa kafaɗansa. Ita ma Ummi Aisha dariya ta sa kafin ta kira sashen hadimai su sanar da Naila tana neman ta a sashen Sulaim. Idan ba su gane ba su rako ta. Bata ajiye wayar ba sai da ta kira Malik ya sanar da securities su bar Naila idan ta iso ta shigo. Naila lokacin da saƙon Ummi Aisha ya je wa Naila, da ƙyar ita da kaka suka daure hadiman suka fita. Suna fita kaka ta sa dariya tana dafa Laila da ke juya idanuwa kamar za su zazzago. Ta ɗauko dogayen riguna sun fi kala 10 tana nuna kaka. Kaka ta ce ba su yi ba kafin ta zaƙulo royal blue mai kyau. Bata wani fesa turare sosai ba, kar a ce son shi take da addu'ar saka kaka ta raka ta suna dariya. Sufyan tuna abin da ya ajiye a living room ɗin Sarki Hamma ya sa ya ɗibi rabin abinci ya watsar a lungu. Ya daidaita zamansa amma har lokacin ya kasa tsaida hawayensa. Tun yana sa ran Ɗayyib har ya cire. Ido buɗe ya kwana yana kallon inda mahaifiyarsa take ciki. Har gari ya waye dare ya kuma sallah ce kawai take tashinsa. Ya kasa sako komai a cikinsa. Yana zaune ya jiyo zafin takun Ɗayyib. Miƙewa ya kafin ya shigo ɗakin ya riske sa. Domin daga yanayin takunsa da ya jiyo ya fuskanci ya ga abin da ya ajiye. Da haka maganar ɓoye-ɓoye ya kau tsakaninsu. Ɗayyib yana shigowa Sufyan ya tare sa da cewa, "Don me zaka binne min uwa da rai? Na ce don me zaka binne min uwa da rai? Ka zo ka sare ni, ka zo ka sare ni da wuƙa ne? Ka sare ni nima ka binne ni? To ka sare ni mana." Sufyan ya ƙarasa faɗa yana kallon cikin jajayen idanun Ɗayyib haɗe da dukan ƙirjinsa. Murmushi Ɗayyib yana cije haƙoransa. Sai dai kafin ya zaro abin da ya niyya Sufyan ya kai mai naushin da ya sa shi zubewa yana mayar da numfashi. Kafin ya yunƙura ya miƙe. Ihu ya karaɗe daular gaba ɗaya da kiran sunan Ɗayyib. Menene yake faruwa? Waiwaye. Ranar da saƙon Malik ya isa ga Sufyan kafin ya shiga yankin tudu. A ranar su Malik suka baro Kahala. Sanin hatsaniya zai iya biyo bayan zuwan Sufyan yankin tudu. Kamar yadda Sarki Hamman ya sanar mai. Ya sa ya shirya tafiyarsa iyakar yankin tudu. Bayan isarsa Kahala, Malik da suka dawo Ɗahab da Sulaim Bayan ya duba masaukin su ne komai ya yi daidai, ya miƙa masa abinci ya sallar magariba ya kintsa zuwa iyakar yankin tudu da ɗaya daga cikin jiragen da suke amfani da shi. Sai dai da dirarsa waya ya riske sa daga Sarki Hamman Ɗayyib ya gano abin da Sufyan ya ajiye. A wannan dare Malik da masu yi masa hidimar sirri a iyakar yankunan suka isa yankin tudu har ɓangaren Jalal. Da farko Jalal da yake kwance bai gane tsayuwar Malik ba saboda babu wadataccen haske. Sai dai yankar da Malik ya yi wa ƙaurin ƙafarsa ne ya sa shi miƙewa jikinsa yana rawa. Cikin tsoro da ganin mutuwar muraran Jalal ya ce, "Wane ne ya turo ka? Me kake nema da?" Wani irin yanka mai shiga jiki Malik ya ƙara yi wa rabin fuskar Jalal da yake kallonsa da shi yana tambayarsa. Wane ne ya turo ka? Me kake nema da? Wani irin yanka mai shiga jiki Malik ya ƙara yi wa rabin fuskar Jalal da yake kallonsa da shi yana tambayarsa. Ihun azabar da ya amsa masarautar ya saki yana lalube, domin ko bai yi magana ba ya san Malik ne ya riske sa. Da ƙarfin muryar da bai san yana da shi ba yake kiran Ɗayyib da ke wajen Sufiyan. Dawowa labari. Da gudu Ɗayyib ya miƙe ya nufi sashen mahaifinsa, Sufiyan ma ya bi bayansa. Babu wanda ya leƙa wajen Jalal saboda tsoro. Kowa laƙwas ya yi saboda suna kyautata zaton Malik ne ya bayyana a wajensa. Wasu dai sun yi ƙarfin halin fara neman Ɗayyib ta hanyar kiran sunansa. Malik tsayuwarsa ya gyara. Ɗayyib yana kunno kai ya yaye mayafin fuskarsa suna kallon juna. Cikin kuka ga jinin da ke bin jikin Jalal da har lokacin yake yashi a ƙasa a gefen Malik yake cewa, "Ka cece ni ɗana Ɗayyib, haƙiƙa Malik ya bayyana gare ni." Wani irin ɗauka Malik ya yi wa Jalal kamar tsumma, ya daƙa wuƙar hannunsa ya cika mai a saman kafaɗarsa. Yana kallon tsakiyar idon Ɗayyib ta ɗan hasken da Malik ɗin ya kunna da kansa. Ihun azaba Jalal ya saki cikin kaushin murya da ke nuna zafin kan Malik da haushinsu ɗaya da ya rayu da shi ya ce, "Bayan ta sha huƙubar watanni daga gare ka, yanzu awoyinka 54 da binne ta. Ka je ka ciro ta da hannunka, Ɗayyib, a wanke ta a kai ta maƙabarta. Idan ba haka ba wallahi wallahi sai na tafi babban birnin Abiya da kawunanku." Malik ya ƙarasa faɗa yana murza wuƙar da bai cire ba a saman kafaɗar Jalal da azaba ya jima da sumarsa. Tsayawa Ɗayyib yana jin kamar ya taro ƙarfin duniya a jikinsa ya kashe Malik da Sufiyan nan take. Amma abin takaici ko bafade ɗaya babu, kowa yana gudun ransa. Ganin Ɗayyib ya ƙame a tsaye ya sa Malik ya ce, "Iya adadin mintocin da ka ɓata, iya adadin jinin ubanka da zai salwanta har ya rasa ransa. Kaga ka rasa shaiɗanin uban da ya horar da kai yake kan taya ka ɓarna." Malik ya ƙarasa faɗa yana watsar da Jalal a gefe. Gane gaskiya Malik ya faɗa kuma babu abin da ya isa ya yi mai idan Jalal ya mutu. Ya sa Ɗayyib fita da sauri. Waɗanda suka taya sa binne Hindu ya nemo. Da gatari da komai da suka yi amfani da suka fasa da sauri. Sai gashi sun cimma gawar Hindu da ya karaɗe ko ina da wani wari. Sufiyan wajen Malik ya je ya durƙushe ƙasa yana kuka haɗe da haɗa hannayensa da suke rawa waje ɗaya alamar godiya, domin tsoron Malik ba zai bari ya yi magana ko ya iya kallon sa ba. Ɗayyib suna tono gawar Hindu ya koma wajen mahaifinsa, sai dai babu Malik babu Sufiyan. Da sauri ya ɗauke sa zuwa cikin mota da taimakon abokan ɓarnarsa suka nufi asibiti da shi. A wannan dare Sufiyan ya dinga bi gidajen dattawan yankin yana kukan su taimaka mai tunda Malik tuni ya bar yankin. Jin abin da Ɗayyib ya aikata wa Hindu ya sa suka tausaya mai, duk suka ɗaure hancinan suka dumfari gawar Hindu. Da taimakon matar babban limamin masarautar da ma'aikatan jinya aka suturta gawar Hindu iyakar yadda za su iya. Washe gari dandazon mutanen yankin tudu ne suka yi wa gawar Hindu rakiya zuwa makwancinta. Sufiyan ya yi musu godiya yana kuka bayan ya tsaya a kabarin mahaifiyarsa ya yi mata addu'a. Ko minti 5 bai ƙara ba ya koma gida, ya ɗauki jakarsa da bai taɓa komai a ciki ba, ya bar yankin tudu zuwa babban birnin Abia tare da sawa zuciyarsa ya tafi kenan har abada. Naila da taimakon hadiman sashen Ummi Aisha, Naila ta isa sashen Sulaim. Ƙofar sashen a buɗe yake, da haka tana zuwa security suka bar ta ta shige. Kamshin sashen da tsaftar sa ya sa Naila ƙara nutsuwa. A zaune ta same su, shi yana breakfast, Umma Aisha kuma tana danna waya. Gaisuwar Naila kawai Ummi Aisha ta amsa da fara'a akan fuskarta. Ta miƙe tana kafa waya a kunnenta alamun amsa kira. Da harshen Nasara Naila ta gaida shi, tana yin ƙasa da kanta. Da Kaslam ya amsa mata yana nuna mata gefen shi.
Wajen da Ummi Aisha ta tashi. Ƙafafuwan Naila suna haɗewa ta taso ta zauna. Gaba ɗaya sai take jin saman kanta kamar an ɗora mata duniya saboda girma. To masu.